بسم الله وصلى الله على نبينا محمد وعلى أهله ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna yi wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala, sarki mai kowa mai komar, sira da aminci Allah ya tabbata ga fiyayyen halitta, shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayen gidan manzon Allah da sahabban na Annabi Muhammad da waɗanda suka buga bin manzon Allah har zuwa ran tashin alkiyama. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, sannan kuma ya nuna mana karya ya ba mu ikon nisanta gabarin karya. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah kara buɗe mana zuciya da kwakwalwarmu mu fahimci addinin nan da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai har zuwa ran tashin alkiyama. Kuma muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ya kashe mu cikin sunna, Allah ya tada mu muna ahli sunna wa jama'a ranar gobe kiyama. A shakka babu, ina tafiya, na yi tafiya, na yi dogon tafiya yau, Allah kuma ya dawo da ni gida lafiya. To ina hanya dai na ga shababu suna ta, ana ta bayani, ana ta maganganu da waɗanda suke ganin an ci mutuncin su Malam Laminu, wa an ce mai munafiki, da kuma waɗanda kuma suke juya magana. Wallahi muni mutane na ban mamaki wallahi. Maganar da ake yi daban, maganar da wani ke zuwa yi daban. Amma ina son clarify wurin nan ne, sa'annan zo ƙarshe shi ne maganar Malam Laminu. Ba ma ta'assubanci da kowane malami duniya. Ni Anwar Sadat Qasim Andani ba na yi ta'assubanci da kowane malami duniya, kuma ba na biyayya, makauniyan biyayya ga kowane malami duniya. Sha Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na'am, waton in an ce ta'aziyya, ta'aziyya, kai ba mutum ta'aziyya kan abin da ya same shi, kan wani musiban da ya same shi, ba laifi ba ne ko da ga arni, ko da ga arni wanda ba musulmi ba, ba laifi ba ne amma mutuwa ce mimamu ya ko, ba laifi ba ne. Babu kuma wani malamin da ya taɓa zuwa ya inkarin wannan abu cewa laifi ne, babu shi. Kama mutane su juya abin, ana kawo bidiyon Dr. Idris yana wani magana, magana da Dr. Idris ke yi daban, kadiyan Tahir Bauchin ga daban. Lokacin da Dr. Idris ya je wurin 'yan Shi'a kan abin da ya faru, mutane suka yi magana, nan ne Dr. Idris ya zo wannan magana. Ba dokta na cewa kaman ba laifi ba ne in dan bid'a ya mutu kamar addu'a, addu'a daban, ta'aziyya daban. Ta'aziyya ƙofa buɗe ne ga kowa, da musulmi da wanda ba musulmi ba. In aka mai rasuwa makwabcinka ne, kaga, oh, na ji daji yayanka ya mutu, to Allah ba ku hankuri. Ba laifi ba ne bayan Allah. Babu wanda ke inkarin cewa wannan laifi ne, babu shi. Inda matsalan yake shine matsayin Tahir Bauchi a wurin bid'a, a ce malamin Ahlus sunna ya zo mai addu'a, wannan ne kuskure. Kuma duk malumin da suke ganin kamar wannan kuskure, mun ma fahimtar mu kenan. Kuma bid'an, na ga wannan wani bayani, abin ya ban mamaki. Wato in aka ce bid'a, bid'a ta kashi biyu. Akwai bid'a mukaffira, akwai bid'a da ba mukaffira ba. Wai ana so a tambaya, wa ana tambayan mutum wai cewa kaman gwada shirkan da Tahir Bauchi ke yi. Wannan magana ba magana hankali ba ne. Ba magana hankali ba ne. Kai karan kanka ka san abin da ke faɗi nan ba magana hankali ba ne. Mutumin da ya kamari cikin bid'a kamar Sheikh Tahir Bauchi, mutumin da ya yaki sunna, mutumin da ya tabbata kan aqidatul wahdatul wujud, mafi yawan ku ba ku karanta littattafan dariƙar Tijjaniya ba. Da haka kuna dai ji ana raddin ne kawai. Kuna ji ana raddin ne kawai. Amma ana magana ne kan dan bid'a kamar irin Tahir Bauchi wanda bid'an shi yayi kamari. To kuskure na ce malamin Ahlus sunna, ficicin malamin Ahlus sunna ya zo bayin jama'a ya mai addu'a. Kuskure ne. In ma za ka mai addu'a, ma yi mai addu'a ka tsakanin kai da Allah.
In da ka yi ma mai shi addu'a, yi mai addu'a tsakanin kai da Allah. Amma ana batun addu'a, amma an yi mutane, wasu malumman sunna sun mutane bauchi addu'a, kuna batun ta'azi, kuna batun gaisuwan abin nan. Ka a yi ma mutum mutuwa, ka je ka mai gaisuwan ta'aziyya daban. Ko arne ba haramun ba ne. Ko arne ba haramun ba ne. Da haka ku juya magana da Allah. Idan mutum baka da magana da ka faɗi, kai shiru. In baka da magana da ka faɗi, kai shiru. Kuma har gobe Malam Laminu ya yi kuskure. Me yasa Malam Laminu ya yi kuskure? Malam Laminu ya yi kuskure wurin yi ma malumman, wurin yi wanda suke raddin addu'an da aka yi Tahir Bauchi. A matsayinsu suna ganin kamar kuskure ne, kai kuma ka zo kana cewa wasu ma sun yi kuskure. Har kana cewa kamar wai hasadan ya yi yawa. Wani malami ke malamin darika hasada? Ba ma yi ma kowane malamin Ahlus sunna makauniyan biyayya, ba ma yi. Ko da kai ulul kurba ne, ba ma yi. Da haka ku zo ku juya magana, ana batun addu'a, kuna batun ta'aziyya. Ta'aziyya daban, ba shi ake faɗi ba. Ba shi ake faɗi ba. Kuma wannan zalunci ne ku kawo hoton Dr. Idris kuna cewa ai ga doctor ya ce kaza. Doctor bai yi maganar addu'a ba. Wallahi, wallahi ban kafara. Da Dr. Idris Abdulaziz na nan, ba zai ma Tahir Bauchi addu'a ba. Don akida shi kenan. So shi maganar da doctor ke yi, maganar da Dr. Idris ya yi daban, bai da alaka da wannan. Bai da alaka. Da haka ku ji tsoron Allah. Kar ku zo kuna gwamuza magana, ku ɗauki hoton Dr. Idris kuna yawo da shi. Kuskure ne. Maganar da Dr. Idris ke yi kwata-kwata ba shi ba ne. Kuma har gobe muna tare da malumin da ke ganin kaman ire-ire su Tahir Bauchi bai kamata musu addu'a ba. Wannan kuma shine mafi yawan salaf abin da suka tafi kai kenan. Har su Fauzan Fauzan na zamanin nan. Ku je kan video na, na yi posting fatawan da aka ma Sheikh Fauzan Fauzan. Ya ce musamman, ya ce duk wanda dan bid'a, duk wanda bid'a da bid'an shi yayi kamari, to kuskure na ce mutum ka fito ka mai addu'a. Da haka muna tafiya ne kan yanda malumman Ahlus sunna suka dibiya mu. Muna tafiya ne kan yanda malumman Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna suka fara da'awa. Ba ma duban Kabiru Gombe, ba ma duban duk inda Kabiru Gombe yayi kuskure, ba mu tare da shi. Duk inda Sheikh Bala Lau ya kuskure, ba mu tare da shi. Wannan shi da fatawar mu fa. Kuma Abdulmujib, ka zo kana cewa kaman an ce ma Malam Laminu shi munafiki ne. Babu wanda ya fito da lafazin cewa Malam Laminu munafiki ne, babu shi. Kuma ka je ka duba, ka koma, ka je ka duba bidiyon da na yi. Sai dai ina cewa kaman wannan alaman munafinci ne. She wannan tabi'a ne na munafikai. In na ce maka wannan tabi'a na munafiki, ba na ce kai munafiki ba ne. Yanzu misalin ce maka wannan fahimta khawarijawa ne. Na ce kai ba khawarije ne? Baka ba wanda zai ce mai munafiki. Amma in ce kamar wannan tabi'a tabi'a munafinci ne. Saboda mu muna hukunci da abin da ke, muna hukunci da zahiri ne. Abin da ke cikin zuciya Allah ya sani. Abin da ke cikin zuciya Allah ya sani. Ba taba taba malamin Ahlus sunna. Babu taba taba, ba taba taba aqidan Ahlus sunna kaga wasu malumin sunna sun tashi, zuciyar su ta tashi. Sun tashi, hankalin su ta tashi. To waye Tahir Bauchi in an taba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Waye Tahir Bauchi in an taba sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Ashe sunnan manzo Allah shine aulan an taba sunnan manzo Allah hankalinka ya tashi. Kuskure ne malamin sunna a zuwa ma dan darika raddi, ka zo kana ma Ahlus sunna raddi kan su yi ma dan darika raddi. Kuskure ne. Kuskure ne. Wannan shi ne magana. Saka ku daina gwamuza magana. Ku daina gwamuza magana. Kuma duk wanda ya shirya kan cewa kaman maganar da muke faɗi kuskure, wallahi a ƙofa na buɗe kan Facebook mu tattauna shi. Ni ba salaf ba ne, kai ba salaf ba ne, mu kawo maganar magabata. Mu kawo maganar magabata mu gani mu ajiye. Duk wanda ke ga yana da ƙofa da zai tattauna kan wannan magana ya zo.
Malam Ahmad Ilmi Sirri Fata ya ruga challenge, duk wanda ke gani duk wanda ke tattauna kan wannan magana ya fito. Manyan malumman su fito. Kuma alhamdulillah, malumman da muke zuba, malumman da muke karban addinin mu, authentic addinin mu kai, babu wanda ya fito ya yi wannan abin. Saboda sun san manhajin, suna karantar da abin da suke kai. Suna karantar da abin da suke kai. Wannan kuma shine muke so, duk mutum da ke karantar da abu ya zama kaman kana aikata abin. Wannan shi ne abin da muka gada. Shi ne abin da muka gada. Kuma shi ne abin da Allah ya sauwaka muna. Da haka, ka ku zo ku gwamutsa abu. Ana batun ai ma dan bid'a addu'a, kuskure ne. Kuna batun an zo an mai gaisuwan ta'aziyya. Gaisuwan ta'aziyya, ko ni na yi ma gidan Tahir Bauchi gaisuwan ta'aziyya. Allah ba ku hankuri, Allah ba ku dangana. Wannan musiba ne. Musiba kuma yana shafan musulmi, yana shafan arni. Wa qulu lin-nasi husna. Amma mutum da zo ana magana, na yi mamaki wani bawa Allah. Ana magana kana cewa wa kula maka sheka na Tahir Bauchi yayi. Yanzu kai wanda ya dara akidan wahdatul wujud ba mushrik, wanda ya dara akidan wahdatul wujud me matsayin shi? Wanda ya dara akidan wahdatul wujud me matsayin shi? Wanda ya da salatul fati tafi salatul Ibrahimiyya, kuma wai kuma ana magana wai kana cewa wai ta'awili yake yi. To duk me yasa ya zama dan bid'a? Ai ta'awili ne yasa ya zama dan bid'a. Tawili ne yasa ya zama dan bid'a. Tawilin da yake yi shi yasa ya zama dan bid'a. Saboda ya tsaya kan nassi da fahimtar magabata da bai zama dan bid'a ba. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan Allah, dan girman Allah. Rayuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ce wa fawqa kulli zi ilmin alim. Duk yanda kake da ilimi wani ya fi ka. Duk yanda kake da ilimi wani ya fi ka. Ka gani ko? Ina zamanin ga na fi wani, wani ya fi ni. Haka abin yake. Da haka kuskure ne ka zo a samu sabanin fahimtar malumma. Wani wanda ko da ba talibin ilimi ba ne, ya zo ya yi bayani. Ya zo ya yi bayani ga fahimtar wani malamin da shi ya fahimci, ka ce mai wo jahili ne. Wannan kuskure ne. Wannan kuskure ne. La fakhra, zamanin ga baka ce wani jahili ne. Ba wani zamanin ga shi ka ce wani ilimin ka bai kai wurin ba. Kuma malamin da ya zo ai bayanin da ya ba aya ya ja ko hadisi ya ja ba. Bayani ya yi fahimtar shi. Cewa kaman malami ya ce Allah jikan Tahir Bauchi kawai, shikenan zai Facebook ya kama zafi. Bayanin kanshi yayi. Da haka ina entitled to disagree da opinion shi. Kuma da inda ya fito, inda bai fito ya yi criticism ba, da ban yi. Da haka wannan magana da ake yi ba batun wai ta'aziyya ake yi ba. Ha a kawo hoton da bidiyon Dr. Idris a zuwa manda, to ga dokta ma ya ce ta'aziyya ke. Wannan zalunci ne. Wannan ba daidai ba ne. Ba daidai ba ne sam. Da haka maganar da Dr. Idris ke yi daban, maganar da Dr. Idris ke yi daban, sa'annan wannan abin da ya faru ga daban. Wannan shine maganar gaskiya. Da haka kar mutane su rudu da hoton da ke, bidiyon da ke yawo, Dr. Idris na magana cewa yana buga hujja kan ya je ya ziyarci Zakzaky kan abin da ya same shi na musiba. Ya je mai gaisuwa na hankuri. Babu wanda ke inkarin 'yan darikan da ke tare da mu ba 'yan wayenmu ba ne. 'Yan wayenmu ne. Ana mutuwa, mu da su ne mu je mu musu gaisuwa. Ba laifi ba ne, ba wanda ya haramta. Kuma dan bid'a, akwai dan bid'an da zaka mai sallah. Wannan shine fahimtar magabata. Wani dan bid'an da bai zama, bai da bid'a mukaffira, zaka mai sallan gawa. Wannan fahimta na, fahimta abin da na fahimci kenan. Amma dan bid'a wanda ya kamari kan bid'a, wanda bid'an shi ma yana yakin sunna ne, ta yaya mutum malamin Ahlus sunna kana inkarin bid'a, kana yakin bid'a, dan bid'a kuma ya mutu ka zo ka mai addu'a, me yake ga mabiya? Wallahi an wayi gari darikan Tijjaniya da Ahlus sunna wace kai ku duka dai ne, ku je ku ta yi. Ka zo masallaci, duk wanda ya da salatul fati ya fi salatul Ibrahimiyya mushriki ne, dan bid'a ne, kafiri ne, kaza kaza ne. An waye gari kuma sami Allahu liman hamida, kana bayan shi, kuna ci abinci, kuna sha, kuna dariya. Wannan ai yahudanci ne. Wannan yahudanci ne. Da haka in sun je sun yi gaisuwan ta'aziyya, la ba'as.
Ba wanda ya inkarin wannan. Amma shin shi Tahir Bauchi, maganar maluma suke yi, bid'an shi ya kai malamin ahli sunna ne mai gafara ko bai kai ba? In aka samu saɓani ke ga su malam Jalo Jalo suna kaman musulmi ne, yana sallah. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul musulmi ne, yana sallah, yana sallah. Shaida manzo Allah ya zo mai sallah, ka ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan. Musulmi ne, yana sallah cikin Madina, yana cikin masallacin manzo Allah. Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shi ba musulmi ne, yana sallah, yana tahiyya, yana salatul Ibrahimiyya. So shi Allah musta'an da kamu bari makauniyan biyayya ya bar muna ababen da ba daidai ba. Mu Ahlus sunna ne, muna da hurriya wanda bai sawa mu shari'a ba. Babu wanda ya fito karara lafazan ya ce malamin kai munafiki ne, babu shi. Ba, wallahi babu shi. Ni ban faɗi ba, na yi kalmar munafinci ba, ban faɗi ba. So na sa da nake ciki, na yi su kalmar munafinci, amma ban ce malamin kai munafiki ba ne. In kuma ko shakawo wannan shi ne magana nake son muka mutane. So shekara zuwa yaudare ku a kawo maganar Dr. Idris. Abin na yi mamaki da bidiyon Dr. Idris ke yawo, ya ce kaman ka je ka duba maganar da dokta ke yi daban, shi aka yanke daidai wurin aka post. Wannan kuma ha'inci ne, ba daidai ba ne, wallahi ba daidai ba ne. Ba damuwa, ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Ba ni da wani malami ɗaya da nake bai makaunin biyayya, wallahi baka malam bai isa ba. Sai dan ina girmama ka, ina kaddara ka, antum alam minna, ku ko fi mu sani. Ina kaddara ka, ina ko mutunta ka, amma wai in zo in bi ka inda kai kuskure, wallahi ba zan bi ka ba, komin matsayinka. Wannan shine abin shine zo shi ni ranar kaga na zo na magana wani malami, to na sa da nake faɗi. Ranar kaga na zo na maganar malami ba karatu yayi ba, don malami ne magana da yin ba karatu ba ne, fahimtar shi faɗi. Abin da yin ba karatu ba ne, fahimtar shi faɗi, fahimtar shi faɗi, ba karatu ba ne, ba karatu ba ne. Wa yake gare mu? Ba uba yake gare mu ba, mu wa yake gare mu? Ko ba karatu yayi ba, fahimtar shi faɗi. Ko fahimtar shi that for his own opinion. Therefore you should not accuse, you should not blame somebody opinion too. Wannan shine. Da haka ko alama wallahi ba mu regret ba sam, ko muna kan magana har yanzu. Kuskure ne malamin Ahlus sunna ka fito kana yi ma Ahlus sunna raddi don dan dariƙan Tijaniya, kuma dan dariƙan Tijaniya ba normal dariƙan Tijaniya ba, wanda ke kira zuwa ga biɗa, mubtadi'i, mubtadi'i. To kaga dole sa question mark, domin in an taba sunna baka, in an taba sunna baku damuwa, in an taba abokinku ko dan uwanku ko wanda kuke da alaka da shi, sai ku fito ku nuna damuwa. Wannan shine abin da muke son mu mutane bayani, mu gamsar da kanmu. Ba dole sai kowa ya gamsu ba, amma mu wannan fahimtar mu kenan. Kuma wallahi ban so yin bidiyo ba, she na gana yawo da bidiyon Dr. Idris Abdulaziz, Allah cikin shi, na kamar nawa ya kamata mutane bayani. Ba batun ta'aziyya ba, batun da ake yi daban. Dan girman Allah ku ji tsoron Allah. Batun da ake yi daban, batun da ake yi daban. It has nothing to do with maganar Dr. Idris ya faɗi. Bai da alaka, bai da alaka. Ta'aziyya daban, yi ma gawan dan bid'a daban, addu'a daban. Yanzu da Allah, Masussuka ya mutu an mai addu'a ko ba za mai addu'a ba? Ina tambaya, idan Masussuka ya mutu a wurin ku, Masussuka musulmi ne ko arni ne? So shi maluman nan ku ba mu sani tun yanzu. In Masussuka musulmi ne, she mu san kamar musulmi ne, ranar da ya mutu kuka mai addu'a, ba za mu ga laifin ku ba. In Masussuka bid'an shi ya kan ya mutu a ce alhamdulillah, ku bar mu sani. Masussuka, kowa sun Masussuka. Idan Masussuka musulmi ne, tun yanzu ku yi bayani. Idan Masussuka musulmi ne, ku yi bayani. Idan Masussuka ba musulmi ba ne, tun yanzu ku gaya muna, saboda gobe mu mabiya mu san Duk wani mabiyin Ahlus Sunna wanda kake kallon malami kana karɓar addini wurin shi, ka san irin karatun da yake ba, ka san irin manhajin da yake tafiyar da kai, ka san irin manhajin da yake tafiyar da kai. Jiya kun ce muna dan biɗa ne, mushriki ne, yayi kaza kaza, ya ce Salatul Fati kaza, ya ce manzo Allah kaza, ya ce Shehu Tijani kaza. Muka sa ido muka yadda. Ya mutu, Allah ji kanshi. A yaya ba kun ce dan biɗa irin wannan ba mai addu'a ba? Eh, musulmi ne, yana sallah yana. Me yasa jiya ba ku muna bayani ba? Me yasa jiya ba ku muna wannan bayani da ku yi muna yau ba? Shi ku muna bayani wannan biɗa kaza, biɗa kaza, amma kun ɗora mutane kan duk wani abu da nazari ke Tijjana ke yi ba rama kan shi. Asami wa ta'a. Akwai wasu maganganu da ni na sani shekara 35 da ya wuce, wallahi ba zan yi da fari kan social media ba, wallahi dan gajera. Akwai maganganu da na sani shekara 30 da ya wuce, 30 years, wallahi ba zan faɗi nan gaba, saboda tozarta ne ga malumman Ahlus Sunna, tozarta ne da karatun da aka karantar da jiya. Duk wanda ya sani ya sani, who knows knows. Akwai.